إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wataala da salati da sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama, muna gode ma Allah da ya sake ba mu damar zama a wannan majalisi namu da muke tattauna akan tarbiyya ta musulunci. A baya in ba a manta ba mun fara da bayani akan ma'anar tarbiyya ta musulunci, inda muka yi bayani cewa ita tarbiyya ta musulunci shine abin da malamai suka kira shi da cewa tanshi'atul insani shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi ibtigha'a sa'adatid darain wifqal manhaj Islami. Renan dan adam ta dukkanin ɓangarorin rayuwarsa sannu sannu domin samun arzikin duniya da lahira bisa karantarwa ko manhaji irin na musulunci. Da haka muka ce a nan wurin akwai buƙatar mu lura cewa ɗan adam ake reno, kenan sai an fahimci ɗan adam. Muka ce kuma a fahimci cewa tarbiyya ana yin ta sannu sannu ne. Sannan muka yi bayani akan cewa ana yin tarbiyya ne a dukkanin ɓangarorin rayuwa, ba wani ɓangare guda ɗaya ba. Sannan muka yi bayani akan cewa abin da ake so shine ya zama an gina tarbiyya akan samun arzikin duniya da lahira, fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Ma'ana ba ƙoƙari kawai ake shine a zama mutum ya samu ya zama wani abu a nan duniya kawai ba, ya iya sana'a, ya samu kaza, ya mallaki kaza. A'a, a lokaci guda kuma ana ƙoƙarin a samu masa da abin da zai bashi nasara in ya je gaban Allah subhanahu wataala. Muka ce kuma amma kar a manta shi addinin musulunci so yake zama abin da kake nema shine lahira, amma kar ka rasa abin da zaka amfana da shi a nan duniya. Allah ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Ka nemi duk abin da Allah ya baka da shi, ka nemi lahira, amma kar ka manta rabanka nan duniya. Shi yasa musulmi yake addu'a rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Bayan nan kuma sai muka ce ba ta zama tarbiyya ingantacciya sai in an gina ta akan manhaji ko karantarwa irin ta musulunci, shine aka ce wifqal manhajil Islami. Bayan mun fahimci wannan sai muka je gaba ta gaba, shine muka tattauna akan cewa tunda dan adam ne kenan akwai buƙatar a bi shi hankali, wato mataki mataki, gwargwadon irin tafiyarsa, gwargwadon irin yadda yake girma da haɓakarsa, gwargwadon yadda za a yi wato tarbiyyarsa. Kowane wani mataki akwai irin abin da ya dace da shi. Muka ce misali daga cikin abubuwan da ake tarbiyyar mutum a kansa kuma take bashi nasara a cikin rayuwarsa shine jikinsa. To an tashi tarbiyyar jikin dan adam ana buƙata a bashi abinci mai lafiya. To amma abinci mai lafiya ba zai zama mai wanda ya dace da yaro dan wata 6 ba ɗaya yake da abinci mai lafiya ga dan wata shekara 2 ba. Haka kuma abincin dan shekara 2 ba da yake da dan abincin shekara 15 ba, ko wanda ke dan shekara 50. Da haka kaga duk da cewa abinci ne kuma wancan mai lafiya ne ga yaro dan wata 6 misali nonon uwarsa. To amma lokacin da ka ɗauki nonon uwa ka ba yaro dan shekara 3 baka ba shi abinci mai lafiya ba. Haka kuma lokacin da ka ɗauki abincin da zaka ba wa yaro dan yaye dan shekara 2 ko shekara 2 da rabi ba ɗaya yake da irin abincin da zaka ba magidanci babba ba. Kun ga ashe a nan wurin akwai bambanci wurin abinci gwargwadon irin matakin da yake ciki. Lokacin da yarinya take tasowa, lokacin da take budurwa ba ɗaya yake lokacin da take ta zama magidanciya kuma ta yi aure ta samu ciki ba. Lokacin da mace take shayarwa abincin da za ta ci ba ɗaya yake da abin da za ta ci lokacin da take ba ta da ciki ko ba ta shayarwa ba. Sai ya gwada mana ashe fahimtar irin matakin rayuwar da mutum yake ciki shine mataki ɗaya daga cikin muhimmai da za su sa a ci nasara a wato dangane da tarbiyyar rayuwarsa. Za mu dawo kan waɗannan gaba-gaba. Sai kuma muka je gaba ta gaba muka yi bayani akan cewa to a ina ake ciro tarbiyya ta musulunci. Muka ce tarbiyyar musulunci ingantacciya ana samun ta ne daga karantarwa, daga mabubbugawa da bata da wato mai tsarki wadda babu wato kuskure a cikinta, shine alkur'anin Allah da kuma magana da bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Muka ce waɗannan abubuwa guda biyu mana alkur'ani da kuma wato hadisan annabi rahama sallallahu alaihi wasallama su ne za su haskaka mana hanyar da za mu bi mu tarbiyyar 'ya'yanmu, mu tarbiyyar kawukanmu, mu tarbiyyar al'ummarmu. To amma a lokaci guda kuma muka ce ba za ka iya fahimtar alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ka koma bisa fahimta da karantarwa irin ta magabata waɗanda suka zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai, suka fahimta daga gurinsa, suka yi aiki a gabansa, ya ba su certificate na tabbas cewa sun iya. Inda kuma suka yi kuskure ya gyara musu kuskuren, kuma har ya ba da bishara ta aljanna ga yawa da yawa daga cikin su. Kuma gaba ɗayan su Allah ya saukar da, ko mafi yawancin su Allah ya saukar da aya a cikin Alkur'ani take cewa laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah tabbas hakika ya yarda da mu'mine, wannan sahabban da suke tare da kai.
Waɗanda suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya. Sai ya gwada mana cewa waɗannan su ne waɗanda Allah ya ba su certificate na cewa tarbiyyar su ta inganta. To ashe muka tashi fahimtar Alkur'ani da Sunna, sai mun koma zuwa ga fahimtar waɗannan magabata. Bayan mun yi bayani akan wannan, sai muka je gaba ta gaba, shine muka ce to kuma yaya ake yin tarbiyya a musulunci? Muka ce akwai hanyoyi da salo da dabaru da musulunci ya kawo wanda ya kamata a koyi tarbiyya akan su, wanda akan wannan gaba ne za mu gina insha Allah a yau. Abinda muke so mu fahimta shine cewa yin tarbiyya bisa salo da dabara da hanyoyi da Alkur'ani da Sunna suka zo da shi shine kaɗai hanyar da za ta ba mu garanti da tabbas cewa za mu ci nasara a tarbiyyar 'ya'yanmu, a tarbiyyar kawukanmu, a tarbiyyar al'ummarmu. Ina faɗar wannan dan a fahimta cewa tarbiyya ba ta takaitu ga yara ba, tarbiyya ba ta takaitu da wani ɓangare na mutane ba. Tarbiyya daga farko ake yin ta har zuwa ƙarshe, minal mahadi ila Lahadi, wato ma'ana tun daga zanin goyo har zuwa lokacin da mutum zai shiga kabari. Shi sanya ana fara tarbiyya ne tun daga zaɓin mahaifiyar da za ta haifi ɗan ta tarbiyyarsa, har zuwa ga kuma yadda za a ɗaura auren, har zuwa ga yadda za a zama auren, har kuma zuwa lokacin da za a haihuwa, har zuwa yadda za a rene shi yana ƙarami har ya girma har ya kai inda zai kai. Muka ba da mafi kyawun misali Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala da kansa ya ba da shaida cewa inna Ibrahim kana umma. Annabi Ibrahim tabbas hakika ya zama ya tabbata shugaba, jagora, abun koyi, ma'ana tarbiyyarsa ta cika, domin Allah ya ce fa atammahunna. Allah ya jarrabe shi kuma ya cika jarabawa, ya ci jarabawarsa. Amma a lokaci guda Annabi Ibrahim ya yi tarbiyyar iyalinsa, ya yi tarbiyyar 'ya'yansa, ya yi tarbiyyar gidansa da duk wanda ke alaka da shi, tarbiyya ingantacciya kuma tun daga farko har zuwa ƙarshe. Gashi akan kansa tun yana saurayi yana bin Allah. Lokacin da ya tashi aure, ya aure baiwa Allah mutuniyar kirki, ya tsora ta akan addinin Allah da kuma wato tarbiyya ta musulunci. Sannan suka haihu, haihuwar da suka yi da matarsa musamman wanda ya aura daga baya ita ce Hajar, wadda ta haifa masa ɗan Annabi Ismail. Ya ɗora ɗan nasa akan tarbiyya har ta kai lokacin da ya zo ya tambaye shi yana ɗan saurayi, shin ya kake gani yana matashi? Yake cewa kana ganin Allah ya umarce ni in yanka ka, ya kake gani? Ya ce ya abati if almatu Umar, ka je ka aikata duk abin da aka umarce ka, insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. A nan wurin muka ce kar mu lura da cewa Annabi Ibrahim tabbas yana da tarbiyya, matarsa na da tarbiyya, ɗansa na da tarbiyya, domin ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala a lokacin da yake ƙarami. Amma duk da wannan Annabi Ibrahim bai hana kuma ya dawo lokaci lokaci ya binciki ɗan nan nasa lokacin da ya aure yake zaune da iyalinsa ba, har ta kai ma ya zo ya ga matar da yake zaune da ita bata dace ba, ya ce wannan matar ka rabu da ita, ba matar zama bace, domin ba ta rufa masa asiri, ba ta kiyaye sirrinsa, ba ta san kuma ya kamata ta kula da gidanta ba. Daga baya kuma ya sake dawowa ya zo tarar da shi tare da wata matar daban, ya ga halin take ciki, ya yaba da abin da take aikatawa, ya yi masa wasiya da cewa ya riƙe ta ya zauna cikin mutunci da ita. Muka ce wannan darasi ne da yake gwada mana cewa tarbiyya daga farkon rayuwa ake yin ta har zuwa ƙarshen ta. To yanzu abin da za mu shiga shine asalibu tarbiyya, hanyoyi, dabaru da ake bi a cimma nasara a tarbiyyar da ake yi, sawa'un ta kai ce, sawa'un ta 'ya'ya ce, sawa'un ta al'umma ce. Mafi sauƙi, mafi dacewa, mafi kyawun wurin da za a samu wa'annan abubuwa shine Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da nake so na ja hankalin mu akan sa shine Alkur'ani gaba ɗayansa littafi ne da yake karantar da mu tarbiyya. Don me ma'anar tarbiyya? Shine wato aiki da karantarwar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yin abin da ya dace. To Alkur'ani shi yake kunshe da duk abin da ya dace a rayuwar duniya da lahira. Da haka ashe duk abin da muka ɗauka Alkur'ani shine tarbiyya. Shi yasa ma aka tambayi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya halayyarsa take, tace kana khuluquhul Qur'an, halayyarsa ita ce Alkur'ani gaba ɗaya. Ashe in muka koma Alkur'ani za mu samu duk abin da muke buƙata. Amma kan mu manta mun yi faɗakarwa cewa Alkur'anin bayan kasancewarsa ɗungurungum ɗinsa, to kuma sai mun yi masa karatu na tanutsu, abin da ake ce masa tadabbur, karatu bisa tuntuntuni da kuma wato ƙoƙarin gano ma'anoni da zaƙulƙulo abubuwa masu amfani da tasiri daga cikin Alkur'ani din. Wannan kenan yana buƙatuwar zuwa ga tarbiyya ta farko da za mu yi kawo kanmu shine mu ƙoƙarin fahimta Alkur'ani ta hanyar jin harshen Larabci da karanta Alkur'ani gaban malamai masana wanda suka karanta Alkur'ani bisa fahimtar magabata na ƙwarai. To bayan wannan kuma a jumlace in kana so ka koyi tarbiyya ka kalli Alkur'ani, akwai asalib, hanyoyi, dabaru da Alkur'ani yake tarbiyya al'umma. Sai mu koma mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya sai mu ga ya suke. Daga cikin hanyoyin da Alkur'ani yake amfani da su wurin isar da sako na tarbiyya wanda yake na mafi muhimmanci shine at-targhib wa tarhib, ma'ana kwadaitarwa da tsoratarwa. Daga cikin mafi muhimmancin hanyoyi da Alkur'ani ya amfani da su kenan. Duk abin da aka ce ka aikata in dai na alkhairi ne, to da wuya kuma baka ji a cikin Alkur'anin ambata maka fa'ida da falalar yin hakan ba. Duk abin da aka ce ka bari in dai na sharri ne a cikin Alkur'ani, to zaka ji kuma an gaya maka hadari da matsalar da ke tattare da yin aikin wannan al'amari. Da haka sai ya zama ka samu ƙarfin gwiwa wurin yin aikin alkhairi, ka samu kuma wato dankwafewa kar ka fada aikin kuskure, domin me? Ka san illa da ta biyo baya. Shi yasa Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarce mu da tauhidi, ya umarce mu da sallah, ya umarce mu da azumi da dukkanin ayyuka, haka yake ba mu umarni, sai kuma ba mu abin da ake ce masa illa ta'alil. Kamar misali Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaquna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, An wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta yin azumi ga waɗanda suke gabaninku. Sai ce la'allakum tattaqun, domin kai haka zai baku takawa, tsoron Allah. Sai gwada mana a shi ragwada da morewar da zaka yi ta farko in ka kasance mai azumi shine samun tsoron Allah. Me tsoron Allah? Shine ka samu dama ka iya bin Allah kuma barin saban Allah. Sai ya gwada mana kenan mutumin duk da ya riƙe azumi ya kama hanyar samun damar ya bauta ma Allah, ya samu nasara gurin Allah. Sai ya zama kenan wannan kwadaitarwar da aka yi ko wannan hanyar da Alkur'ani ya zo da ita ta kwadaitarwa ta zama ɗaya daga cikin hanyoyin da za su iya ƙarfafa mutum ya nasara. To haka mu ma a gidajenmu, haka mu ma akan 'ya'yanmu, haka mu ma akan kawukanmu, mu ɗauki matakai na wato kwadaitar da kawukanmu, kwadaitar da 'ya'yanmu, kwadaitar da matanmu da al'ummanmu akan ayyuka na alkhairi da kuma dan ƙofar da su akan ayyuka na sharri. Hatta akan kanka, suka ce misali mutumin da ya sa kansa zai aiki na ibada, misali kamar karatun Alkur'ani, yana tarbiyyantar ransa ne akan ya karanta Alkur'ani. To in ka sa hanyar kuma yi wa kanka sakamako da bawa kanka gudunmawa ko lada akan abin da kai din na alkhairi, sai ka samu wato ƙarfin gwiwar aikata shi a nan gaba. Misali mutum ne yasa yana cewa duk sati zai sauka Alkur'ani, akwai masu wannan himma din da wannan kwazo din, ma'ana a kullum zai karanta izu 10 ko ƙasa da haka ko kusa da haka. To in misali mutum ya ɗauki wannan, sai suka ce a tarbiyya ba za ka ce zan karanta izu sai ka raba Alkur'ani kashi 7 ka ce shikenan sati guda ba, a'a, sai ka raba kwana 6, sai ka bar kwana 1 ya zama rana ce da ka batta ɗayan biyu, ko dai a samu kuskure, matsala ta faru, misali wani dalili ya gifta ka kasa yin abin da kake so. Misali ka karanta izu 10 kullum, ka ga kwana 6 ka karanta, ka fara daga Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ka gama sauka Alkur'ani. In ba a samu matsala ba, suka ce to daga cikin hanyoyin tarbiyya irin na Alkur'ani shine sai kuma ka yi kanka sakamako cewa to shikenan kwana na 7 din kuma na ba wa kaina wani hutu misali to yanzu ba zan karanta Alkur'ani, misali zan yi hutun tilawa misali, amma zan yi hadda, ko kuma zan yi hutun tilawa zan yi kuma karatun hadisi, zan yi hutun tilawa a zan je in ziyarar gaida iyayena. Wani abu ne na daban wanda zai ba zuciyan ƙarfin hali cewa yau ina da hutu a cikinta. Ko kuma akasin haka, aka samu matsala, wani abu ya gifta, wata tafiya ta gifto maka, rashin lafiya, sai zan baka samu gamawa ba, ran Juma'a na sai ta mai maka gurbin. Ma'ana dai ɗaya daga cikin hanyoyi da Alkur'ani ya amfani da shi, Manzo Salama ya ƙarfafa shi a cikin tarbiyya, shine amfani da at-targhibu wa tarhib, kwadaitarwa da jan hankali akan abin da zai zama alkhairi da kuma gargaɗi da jan kunne akan abin da zama sharri ga mutum don ya bar shi saboda ƙarin gwiwa. A nan gurin za ka ga cewa Allah ya fi kowa iko, shi ya mallake mu, shi ya halicce mu, yana da iko ya ce mu yi kuma dole mu yi ko da bai gaya mana bayani ba, amma sai ke gaya mana dalilin sai mu samu ƙarfin gwiwa. To haka kai ma, haka ke ma, haka kuma gaba ɗayan ku tashi tarbiyyar kanku da 'ya'yanku yana da kyawu. Wannan kuma gabar muke so mu ja hankali ga 'yan uwa, musamman iyaye maza da mata da suke tarbiyyar 'ya'yansu akan aikin alkhairi. Yana da kyau matuƙa duk sanda aka sa yaro aikata aikin alkhairi a yi ƙoƙarin fahimtar da shi hikimar da ta sa aka sa ya aikata wannan. Domin me? Na farko tukunna shi ta'abbud, bauta Allah da samun lada a cikinsa baya yiwuwa sai in ya kasance an gina abin da aka yi din akan kyakkyawan niyya. Niyya kuma bata samuwa sai ka gamsar da zuciya. Da haka kana buƙata, kina buƙatar ki gamsar da ɗanki, ki gamsar da ƴanki cewa da na ce ka tashi kai sallah, sai ya fahimci me yasa aka ce yayi sallah din. Allah yana ƙaunar masu sallah, Allah yana sa su cikin aljanna, Allah yana ba su lada, Allah sa musu albarka, ibada da sauran wasu abubuwa da za su gamsar da shi akan wannan aiki. Misali kin hana ta yin ƙarya, kin hana shi yin ƙarya, to ki ƙoƙari ki fahimtar da shi cewa yin ƙarya nan ga hadarin sa. Annabi sana cewa alaikum bil sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa innal birra yahdi ila al janna. Kun ga wannan targib ne, ma'ana kwadaitarwa ne cewa ina gargaɗin ku, ina kashedin ku, lalle lalle ina ƙarfafa ku, ku dage akan yin gaskiya. Domin me? Gaskiya tana shirewa zuwa ga albirru, nagarta. Mutum zai mutumin kirkin yana gaskiya. Sannan kuma ita nagarta tana shirya da mutum zuwa ga me? Shiga aljanna. Yace sannan kuma ina gargaɗin ku, ina kashedin ku, ku kiyaye yin ƙarya. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. Yace ina gargaɗin ku, ina muku kashedi, ku kiyaye yin ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum ga fajirci, saban Allah, shi kuma saban Allah yana kaiwa ga wuta. Kun ga a nan gurin an kwadaitar, an kuma tsoratar, an kwadaitar akan gaskiya, an tsorata akan ƙarya. To wannan din sai ya sa wa yaro ƙarfin gwiwa, ya ji cewa mutumin da yake wannan har yake cewa la yazalu rajulu yasduqu yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana mai da gaskiya a bar yinsa har sai an rubuta shi wurin Allah a matsayin as-siddiq. Wanda a musulunci babu wani matsayi da mutum zai ƙoƙari ya kai shi kamar matsayin siddiq. Domin duk wani matsayi da ya wuce siddiƙanci sai dai kuma Allah ya ba da shi ga wanda ya so, shine annabta. Domin dama a musulunci gaba ɗaya na farko su ne annabawa, bayan su siddiƙai. To amma annabawa zaɓin Allah ne, Allah ne yake zaɓen su, ba addu'a bace, ba ƙoƙari ba ne, ba dabara bace, duk da cewa sun isa Allah ya zaɓe su, amma dai ganin dawa ce ta Allah. Ba wani wanda zai kwazo da ƙoƙari da himma Allah mai da shi annabi. Amma siddiƙanci Allah ce ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce was siddiqina was shuhada'i was salihin. Suka ce mataki na biyu kenan shine siddiƙanci. To annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama duk mutumin da ya dage ya lazumci yin gaskiya ya mai da ita abin yin sa, to Allah zai sa shi ya zama as-siddiq, a sa shi a cikin siddiqai. Kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Da haka dai daga cikin hanyoyi muhimmai da ake tarbiyya shine cewa ana karantar da ko ana tarbiyyar al'umma da kai ta hanyar amfani da kwadaitarwa da kuma tsoratarwa. Wannan at-targhib wa tarhib kenan. Abu na biyu daga cikin matakai asalibut tarbawiyya wanda musulunci ya zo da su, Alkur'ani ya tabbatar da su, manzon sallallahu ya aikata aikace, shine amfani da hanyar alqasas, kawo kissa, bayanin abin da ake so mutum ya aikata ta hanyar kissa, ko bayanin abin da ake so mutum ya bari ta hanyar kissa. Domin mai ita kissa na farko tukunna tana kusanto da nesa kusa, tana kawo ma'anar fili, sannan a lokaci guda kuma tana kunshe da abubuwa da yawa. Na farko dai a fili za ka ga kissar da Alkur'ani ya kawo dama gaskiya ce, tsorata babu ƙarya a cikinta. Shi yasa ya malamai suke bambance tsakanin kisas da kuma ƙasas. Suka ce ƙasas na Alkur'ani ke da makamantansu su ne waɗanda babu ƙarya cikinsu, amma kissa wato kisas kuma za su iya zama la'alla ba waɗannan ba. Amma dai muhimmi shine duk kissar da Alkur'ani ya kawo bayan kasancewar ta gaskiya, karo na biyu kuma abu ne da yake akwai kunshe da darussa masu yawa a cikinsu, sannan kuma a cikinsa ɗin akwai bayani da ke nuna me mutum yayi ya samu nasara, me mutum yayi ya samu matsala. Shi yasa Alkur'ani ke cike da waɗannan abubuwa a cikin Alkur'ani. Ma'ana zaka tarar cewa akwai kissa tun daga shi asalin halittar ɗan Adam, Annabi Adam alayhi salam da wadda zuriyarsa, har zuwa ga ma'araka gwagwarmaya tsakanin Annabi Adam da Shaiɗan, har zuwa ga abin da ya faru tsakanin 'ya'yan Annabi Adam, har aka sauko zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salam da zuriyarsa da annabawan da suka zo cikin Banu Isra'ila, har aka sauko zuwa ga fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kunshe waɗannan kissoshi ya sa su a cikin Alkur'ani. Domin me? Don su zama darasi gare mu. Domin wannan ya fi sauƙi ga kowa da kowa. Mutane da yawa in kai musu bayani na hukunce hukunce za su iya mancewa, amma daga inda ka kawo shi a matsayin kissa kai bayanin sa a fili, to wannan da wuya su mance shi. Da haka amfani da kissa a cikin tarbiyya yana daga cikin mafi muhimmancin hanyoyi da ya kamata amfani da su. Sai dai a nan gurin ya kamata mu lura da abu. Alhamdulillahi, al'ummar mu ta Hausawa waɗanda suke magana da harshen da nake magana, zaka tara akwai wannan hanyar, akwai wannan dabara a cikin tarbiyyar su. Shine ma'ana za ga ana maganganu ko labarurruka da makamantansu. To amma yana da kyau a kula kada a ba da labari ko kissa ko tatsuniya wadda za ta zama kuma akwai wani abu da ke na ƙarya a cikinta. Domin me? Ko a wannan lokacin ko a mataki na gaba zai iya yiwuwa kuma daga baya shi wannan wanda ke tasowa, musamman in yaro ne, ya zo ya gane wani abin da ka faɗa ba haka ba ne, sai ya zama matsala kuma. Da haka misali kissoshi ko tatsuniyoyi da ake bayarwa na abubuwan da suke babu su, kan a ce dodo, babu wani abu shi dodo. Domin dodo ba magana ba abu ne na hakika, kawai abu ne da ake tunano shi a zuciya amma babu shi. Wannan abubuwa ne da suke da matsala. Amma aka ce misali labari ne ko kissa ce ko tarihi ne, za a faɗa mutanen kirki don a koyi da su, ko kuma mutanen banza don a gargaɗi masu wato aiki da abin da suke aikatawa, to wannan yana da kyawu. Abu na farko kenan. Abu na biyu da ya kamata mu lura da shi a wurin kawo kissa wanda yake cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine cewa kuma duk sanda aka ɗauko kissa a cikin Alkur'ani, na farko tukun ana kawo abin da ake buƙatar sa ne kawai. Babu magana tsayawa a ta dogon bayani a ce sunan babansa kaza, sunan matarsa kaza, an haife shi a gari kaza, ya tashi zuwa gari kaza, sai inda buƙatar hakan ta taso. Shi ya sanya Alkur'ani duk da yawan kissoshin da ke ciki, in ka bi Alkur'ani daga Bakara zuwa Nasi, matar da zaka tara sunanta a cikin Alkur'ani ita ce Maryam, ita kadai, saboda akwai darasi cikinsa. Domin da aka tashi aka ambace ta kuma aka ambace haihuwarta, aka haifa, aka faɗi sunanta, akwai darasi a ciki cewa na farko ga wanda sa mata suna, ashe uwa ma tana iya sanya wa ɗanta suna ba sai an jira namiji ba in har akwai yadda daga ɓangaren mahaifin. Na biyu, aka nuna cewa sunan da aka sanya mata suna ne kyakkyawa, Maryam, an ce ma'anarsa shine baiwar Allah. Sannan kuma na uku, aka gwada mana cewa ashe ambata mata sunanta da naɗa mata suna a ran da aka haife ta wani abu ne da addinin musulunci ya yarda da shi. Duk waɗannan darussa ne a cikin faɗan sunanta, amma baya ga wannan babu haka. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ɗauka daga Bakar Hannasi, banda Zaid bin Thabit, banda Zaid bin Arqam, ba wanda zaka samu cewa an ambaci sunansa. Zaid da ake ce masa lokacin dan manzon Allah sana, daga baya an sana Allah ya saukar da aya yake cewa shi ba ɗansa ba ne, amma yana daga cikin mawali wanda Allah subhanahu ya azurta su da yanci a gidan manzon Allah sana, kuma ɗaya daga cikin mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai. Kun ga a nan gurin shi ma sai a gwada mana cewa an ambaci sunansa domin wani dalili na musamman. Amma baya ga wannan za ga cewa mafi yawancin wanda ake ambato sai ma daga cikin arna wanda suka yi fice su ake ambata, wasu ma sai dai ambaci matsayinsu ba sunansu ba. To da haka dai a dunkule, in aka tashi amfani da kissa ya kamata a kiyaye ta zama ta gaskiya, a kiyaye kuma a ga cewa darasan da ake faɗa darasa ne za su fito fili. Sannan kuma muhimmi shine yana da kyau in an gama kissar ko an kai ƙarshe kuma a fito da darasin da ke cikinta. Domin wannan shine mafi sauƙi musamman ga mai koyo, musamman ana tarbiyya ta yara ƙanana, suna da buƙatar a gaya musu ma menene ake so su koya daga cikin darasi din. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kansa in ya kawo kissa daga ƙarshe sai ya kawo dalilin da yasa haka. Allah ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah yana gaya mana cewa baka ga yanda Allah ya da mutanen da suka zo da giwaye ba ne, ashe Allah bai rusa su ba, ashe Allah bai halaka su ba, ya mai da su kamar karmami wanda aka cinye.
Allah ya gaya mana wannan kissa din. Sai wasu malaman suka ce shi ya sanya sai aka bayan wannan surar da li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Kamar mai tambaya ne ko mai karatu ne ya karanta Alam Tara Kaifa, ya fahimci darussan da ke cikin ta, cewa gashi dai Allah ya taimaki addinin Allah, ya kare ɗakin Allah, ya nuna martabar wannan guri din da wannan gari din da wannan ƙasa din, amma me yasa aka yi haka? Sai Allah ce li'ila fi Quraish, saboda sabon mutanen Quraishu me ila fihim na me tafiyar da suke shita'i wa sayf, suna yin tafiya ne rihlatash shita'i wa sayf, suna tafiya cikin sanyi, suna tafiya cikin zafi, su je su sayo su sayar da sauran al'amura da suke gudanarwa a ƙasar su. Dan haka in aka samu lokacin cewa yanzu kimar su ta zube, kowa zai iya taba su, to ba za su iya samun wannan kwanciyar hankalin ba. Sai kuma Allah ya gaya mana darasin da ya fi kowanne, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Yace to lalle ne kuma su koma su bauta ubangijin su wanda ya musu wannan ni'ima din ta kare su da ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali, shine alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, shine wanda ya ciyar da su daga yunwa ya kuma amintar da su daga tsoro. Sai gwada mana cewa ashe duk mutanen da suka samu kansu a cikin ni'ima ta kwanciyar hankali da ni'ima ta zaman lafiya da ni'ima ta arzikin da za su ci da abin da suke buƙata, to lalle ne wajibin su ne su nuna godiya ga Allah akan wannan ta hanyar me? Ta hanyar bauta ma Allah. Shi yasa a wani wurin Allah yake cewa ba sa gani ne Allah ya sanya musu wuri haraman aminan, wuri da yake haramtacce ba a tashin hankali a cikinsa, amintacce kuma ba wanda yake kawo musu wannan hari a cikinsa. Sannan kuma Allah ya ce amma wai takhattafun nasu min haulihim, ga mutane kuma ana cutar da su, ana kama su, ana azabtar da su, a kewaye da su. Ma'ana ba dabaran mu bace Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu, ba iyawan mu bace Allah ya azabta mu da abin da za mu ci. To ya kamata mu gode ma Allah, mu yi ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah, mu miƙa wuya zuwa ga Allah, mu bauta ma Allah. Wannan usulubi ne daga cikin asalib na Qur'ani wurin tarbiyyar al'umma. Ma'ana bayan usulubin kissa da kuma usulubin da muka kawo wato na yanzu, ma'ana na farko wato usulubin targhib wa tarhib, hanyoyi ne manya-manya na tarbiyyar al'umma wanda ya kamata kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya aiki da su. Don haka yana da kyau matuƙa mu ɗau mataki, mu ga mun bi duk hanyar da za mu bi, mu karanta Alƙur'ani karatu na nutsuwa, domin mu karanto kisoshin da suke ciki, domin mu fahimci darasan da suke ciki don mu amfana da su. Domin akwai kisoshi masu yawa Alƙur'ani kuma akwai darussa masu yawa a cikin su. Misali ka ɗauki Annabi Musa alaihi salam, kissarsa Alƙur'ani ta maimaitu wurare da dama, amma a kowane guri ka ɗauka akwai darussa na tarbiyya a ciki. Mu ɗauki ɗaya daga cikin su, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya yi hijira daga inda yake, ya gudu ya je wannan gari inda ake cewa Madiyana domin ya samu ya tsira daga wannan mutane suke neman halaka shi. Allah ya ce falamma balaga ma a Madiyan, da ya isa wannan guri din sai ya samu mutane suna turereniya akan ɗiban ruwa. Sai Allah ya ce fa wajada min dunihim imra'atani tajudan, min dunihim imra'atani tajudan. Sai Allah ya ce sai kuma Annabi Musa ya samu wasu mata su biyu a gefen waɗannan maza da suke kokawar ɗiban ruwa, suna gefe ba sa turereniya. Allah sai ya kawo kalmar tazudan, suna gefe ba sa shiga cikin cunkoso, domin a gwada mana mutuncin mace, tarbiyyar mace a musulunci shine in ta samu wuri ana turereniya sai ta koma gefe. Tarbiyyar musulunci, musulmi namiji in ya ga mace tana cikin buƙata ya buɗa mata dama, ya ba ta dama domin me ta samu wato biya buƙatar ta, ta koma gefe. Shi yasa sai ya gaya mana Annabi Musa tunda shi saurayi ne, namiji ne mai ƙarfi ne, sai ya tashi ya tambaye su ma khatbukuma, me damuwarku? An zo an cika ana turereniya, an rasa mota, an rasa kaza, an rasa kaza, kaga mace ta koma gefe sai ka nemi ƙoƙarin taimaka mata. Me yake damun ku? Sai su gaya masa la nasqi hatta yazura ra'a, ba za mu iya yin wannan ɗiban ruwa ba har sai kowa ya watse, sai wannan taron ya watse. Wa abuna shaykhun kabir, abin da yasa kuma saboda mahaifinmu tsoho ne dattijo, ma'ana buƙata ce ta fito su daga gidajensu. Ma'ana asali shine mace tana gida, amma saboda buƙata za ta iya fitowa don biyan buƙata. To kai kuma namiji in ka ganta a waje ka san buƙata fito da ita, sai ka taimaka mata samu biyan buƙata. Wannan tarbiyya ce ta musulunci. A cikin wannan kissa din dai sai Annabi Musa alaihi salam fasa qalahuma, sai ya tashi ya shayar da su, ya ɗebo musu ruwan ya ba su. Daga baya kuma suka koma gida, sai baban su ya koro, ya aiko ɗaya daga cikin su ta zo gare shi. Sai Allah ce faja'atu ilahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka. Sai wata ɗaya daga cikin su ta zo gare shi tana tafiya tamshi ala istihya. Suka ce a nan gurin akwai aya, akwai darasi na tarbiyya cewa tamshi ala istihya, tana tafiya cikin wato kamun kai da kunya. Kun ga wannan tarbiyya ce ta musulunci. Haka kuma a wata kira'an in baka yi wakafi a nan ba, ala istihya in qalat inna abi yad'uka, sai ka ce wato tai masa magana cikin kunya, ta ce babana yana kiranka. Suka ce wannan shi ma yana gwada mana tarbiyyar ya mace shine magana cikin kunya, kamar da Allah ke cewa wala taghda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qawlihi fi qalbihi marad. Kada in kun tashi magana ya ku mata, matan manzon Allah ake magana, dukkanin matan musulmi, to kar ku karya muryar ku, domin wanda ke da ciwo a zuciyarsa sai ya zama ya sa wani abu a cikin ransa. Sai ya gwada mana ashe tarbiyya ta musulunci a wannan kissar kawai mun samu wannan tarbiyya din, cewa ya kamata duk sanda muka tashi yin tarbiyya al'umma mu kasance mun tsaya al'umma tana da Da matanta, tana ba su fifiko, tana ba su wucewa gaba domin mai samu su koma su kula da abin da yake mafi muhimmanci a gidajensu. A lokaci guda kuma ana buƙata daga wato al'umma in ta ga wato mata cikin buƙata ta taimaka musu, sannan kuma ita mace in ta fito daga gida buƙata ta fito da ita, in ta fito daga gida kuma za ta fi cikin mutunci, cikin kamun kai, cikin kaucewa da gudun cinkoso. Sannan a lokaci guda in ta tashi magana buƙata ce za ta yi magana, to in ta yi magana kuma ta yi cikin nutsuwa da kunya da mutunci. To waɗannan duka darussa ne da za a iya ciro su daga cikin kissoshin Alkur'ani. Sai ya gwada mana ashe kamar yadda na faɗa daga farko cewa lallai in muka koma muka yi Alkur'ani, muka koma muka yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu samu darussa da hanyoyi na tarbiyya. Insha Allahu zama na gaba ko darasi na gaba za mu kawo bayani da wasu daga cikin kissoshi din da darasin da suke cikin su, sannan mu sake karo wasu hanyoyi da asalib da manahij da manzon Allah sallama da Alkur'ani suke tarbiyya al'umma, wanda muke fatan Allah ya taimake mu mu koye su, mu canza kawukanmu, mu canja al'umman. Muna fatan Allah subhanahu wataala da rahamarsa da jin kansa ya ba mu ikon gyara kawukanmu da kuma gyara al'umman mu. Allah ya sa wannan abin da muke na karatuttuka su zama dalilin albarka ta sauka a cikin ƙasashen mu da gidajen mu da al'umman mu. Muna fatan abin da muke faɗa na daidai Allah ya ba mu ikon fahimtarsa da kuma aiki da shi. Abin da muke faɗa na kuskure kada Allah ya kama mu da shi ya kuma gafarta mana. Allah ya sa mana albarka cikin rayuwar mu, ya sa albarka cikin al'umman mu, ya sa albarka cikin 'ya'yanmu da zuriyar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and